من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، نعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna rokawa malamanmu da iyayenmu gafara waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Shehin malami Sheikhul Islam Sheikh Ismail Idris, muna ma addu'a Ubangiji Allah ka sa ka huta, Allah ya kawo haske kabarinka. Malaminka a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da malaman malamanka duka, Ubangiji Allah maɗaukin sarki muna masu addu'a Allah ya ji kansu ya rahamshe su. Namu iyayen da suka zamanto sanadiyan zuwan mu duniya, Ubangiji Allah ka ji kan wanda suka riga mu gidan gaskiya. Shehunan malamai da suka yi zamani da Sheikh Ismail Idris aka yada da'awa, wanda yake aksariyansu yanzu masa duniya, Allah ka ji kansu. Allah ka wadatu da sai na zana maka wane da wane da wane da wane. Hamshakai attajirai 'yan kasuwa wanda suka baiwa gudumawa, suka baiwa addinin musulunci gudumawa da dukiyarsu, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ka ji kansu, Allah ka rahamce su. Yana daga cikinsu mai wannan gida wanda ya ba da wannan masallaci wa ƙungiyar Jama'atu Izalatul wa Iqamatus Sunna, Alhaji Sulan Jabu, Ubangiji Allah ka mai rahama, ka kyautata bayansa. Jagoranmu khalifan malam na farko a Sheikh Muhammad Sani a Hajingir, wannan dattijo muna ma addu'a Ubangiji Allah kare barka da dabaran kanka, kurakurenka ya gafarta maka, ya yafe maka da namu baki ɗaya. Wannan da'awa da ake yi, Ubangiji Allah ya sa za mu yi hiran wa'azin Jama'atu Izalatul wa Iqamatus Sunna a gidan aljannar Firdaus gobe kiyama. Yan uwa wanda suke ba da haɗin kai wannan tafsiri yake gudana, kwamitin masallaci, Ubangiji Allah ya saka maku da alkhairi. Alhamdulillah, mai karanta su a kullum idan zai ɗora akan abin da ya jiya, yana da kyau ya taɓo abin da aka yi jiya. Idan ba ku mance ba, mun yi bayanin yadda Allah ya baiwa Ɗaluta galaba akan wato Jalut. Mun yi bayanin yadda Allah ya ɗaga wani daga cikin waɗanda suke mabiya ba a ma san da shi ba, amma jarun ta kansa ta sa aka san shi, shine Dawud wanda ya kashe Jaluta. Wannan ya sanya ya samu ɗaukaka, ya samu mulki, ya samu ci gaba a rayuwarsa. Amma wannan ya biyo bayan abubuwa kamar haka. Abu na farko, mai biyayya ne wa iyayensa, domin mahaifinsa ne ya ce ka bi su ko da baka cikin sojoji, domin kula da 'yan uwanka guda uku da suke soja. Ka iya ba mu labarin in ka dawo me ya kasance da su, in ma na jaruntaka ne, in ma na shahada ne. Sanadi na biyu, bai raina kansa ba.
A inda duk ka ga dama ta samu gare ka, to ka yi amfani da basirar da Allah ya baka domin ganin cewa ka samu ci gaba kuma ka raya al'umma. Dawud jarumi ne fitacce, amma a daji ba a san da shi ba. Amma da aka zo wajen yaki ya nuna bajinta da jarantakansa, kuma Allah ya sa ya samu ɗaukaka ta wannan hanyar. Abu na uku a wannan darasin wanda za mu iya fahimta, idan an ce kai ne shugaba jagora, to kar ka ɗauka cewa duk wani abu wanda yake na ci gaba yana tattare da kai. A wannan kuskure ne. Kai dai jagora ne kawai, amma akwai waɗanda Allah ya masu baiwa a ƙarƙashinka suna da yawa. Saboda haka nan idan ka gano irinsu, to ka zaƙulo su, ka ba su damar da Allah ya ba su domin ciyar da wannan mulki naka gaba, wannan ɗaukaka taka gaba, wannan jagoranci naka gaba. Ba kwa dubawa yadda jami'o'i suke, ba kwa dubawa yadda ministoci suke, ba kwa dubawa yadda ma'aikatan gwamnati suke. Idan an ce kai darekta ne, ba shi ne manufar cewa ka fi kowa iyawa ba. In an ce kai ne vice chancellor na wannan university, ba shi ne ka fi kowa daga cikin farfesoshin da suke karkashinka da daktocin da suke karkashinka cewa ka fi su ƙwarewa da sanin fanni daban-daban ba. A'a, sai ka ga an baiwa wanda yake shi Farfesa ne a history, amma an ba shi jami'ar duk tana karkashinsa. Faculty nawa? Faculty za ka iske faculty kaza na medicine, faculty theology, faculty na Islamic studies, faculty na Arabic, faculty na French, faculty na English, faculty na mathematics, duk suna karkashinsa. Amma shi fa history ya karanta, a nan ya specializing, aka ba shi fi abin nan PhD ɗinsa, aka ba shi professorship ɗinsa, amma kuma shine shugaban su gabaki ɗaya. To a ina yake nuna mulki da ɗaukaka da aka bashi in an zo ɗaukan matsaya akan abin da ya shafi university ɗin? Amma zai baiwa kowane head of department, zai baiwa kowane Farfesa, zai baiwa kowane senator dama ya faɗi ra'ayinsa akan abin da zai ciyar da wannan jami'ar gaba. Muna fata an gane. Saboda haka nan Ɗalut, Dawud yana ƙarƙashin Ɗalut. Saboda haka nan ya baiwa Ɗalut, ya baiwa Dawud dama, aka yi nasara wajen yin wannan yaki. A ƙarshe muka karanta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ta hannun mutum guda, ta hannun ɗanka ƙwaya ɗaya tilo, kana da su da yawa, amma a dalilinsa sai ya zamanto shiryan ƙanninsa da yayunsa. A dalilinsa sai ma ya zamanto shiryan ka kai kan karan kanka in baka gane gaskiyan ba. A dalilinsa ya zamanto shiryan gidan ga baki ɗaya. A dalilinsa ya zamanto shiryan mutanen unguwan baki ɗaya. A wannan hadisin muka ajiye ƙarshen darasinmu na jiya. Yau kuma za mu ɗora kamar yadda Alaramma ya karanta insha Allahu. Ya karanta ayoyin da ko ayar da Allah subhanahu wata'ala ke cewa tilkar rusulu. Haka ne? Tilkar rusulu ana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga waɗancan bayanan da muka maka, to shine fasifa ko yanayi na manzanni waɗanda suka gabata. Faddalna ba'dahum ala ba'din, mun ɗaga ƙima daraja na wasu shashi akan sashi. Faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Cikin su akwai wanda suka samu opportunity, suka samu dama suka yi magana da Allah. Minhum man kallama Allah, cikin su akwai wanda Allah ya yi magana da su. Wa rafa'a ba'dahum darajatin, kuma ya ɗaga darajan wasu. Wa ataina Isa ibn mai Maryam al-bayyinati, muka baiwa Isa ɗan Maryam wato hujjoji bayyanannu. Shi zikrul khas ne ba'da al'ami, ai yana daga cikin rusulu din wanda aka ce tilkar rusulu. Sannan har ila yau shi Annabi Isa alaihi salam baya daga cikin waɗanda za a ce Allah ya yi magana da shi kai tsaye. Mawa ake nufi a nan? Wa aka yi magana da shi kai tsaye? Shine Annabi Musa alaihi salam. Aka ɗaga darajar Annabi Isa kuma har ila yau Allah ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudusi, muka ƙarfafa shi, muka ba shi agaje, muka ba shi taimako da mala'ika Jibril. Walau sha Allahu, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama, maktatala allazina min ba'dihim min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu. Ai da Allah ya ga dama da ba a yaki ba. Da Allah ya ga dama ya daga addininsa ba tare da sai an yaki ba. Amma don a nuna jajircewan bayi, don a nuna ƙwazon bayi, don a nuna fa'itacin bayi wajen ɗaga addini, gina al'umma, sai ya sa ya wajabta yaki tsakanin suwane da suwane. Amma ai Allah yana iya narkar da ko halakar da sashen da suke jayayya da gaskiya, lokaci guda su waye gari duk sun zama gawawwaki. Amma Allah bai haka ba, sai ya ba su, kila ma ya ba su makaman da suka fi naku, kila ma ya ba su wadatan da ta fi taku, ya ba su jarumtaka da ta fi ta mutanenku, ku masu bin san. Allah ya yi haka ne don ya jarraba ku, ya ga imaninku da ƙarfin zuciyarku. Ai kamar neman abinci ne, in Allah ya ga dama duk wayewan garin Allah sai ka ga an shigo maka da irin nau'in abincin da kake buƙata, ko? Amma da bai ga dama ba sai ya barka da fafutukan nema. Duk wayewan garin Allah sai ka nemo. In ma ka nemo din, wani lokaci ka samu, wani lokaci ka dawo baka samu ba. Da samun kan da rashin samun kan, da baka samu ba zai sa ka wayi gari a lahira ba. Sai Allah ya rene ka da ɗan kaɗan ɗin da kake da shi, ya zamanto gobe ka sake fita don nema. Ya ishe ka misali ga dabbobi da tsuntsaye, ba sa tanadin abin da za su ci gobe, ko? Amma kuma sun fi ka kiwa, sun fi ka kwanciyar hankali, sun fi ka rashin damuwa. Dabba dai da buƙatar ta me za ta ci. Ka taɓa ganin sa da sa an kai su, wato abin nan, ɗai ta kai ɗai kotu ana hukunci? Babu. Ko kuma ka taɓa ganin rakuma da dawakai suna faɗa da juna sun je gaban shugabansu ana shari'a? Babu. Kowace Allah ya aje ta inda take bukatan ta ta samu me za ta ci, me za ta sha. Idan ta ci ta sha, lokaci ya ƙure, rana ta faɗi, sai ta koma masaukinta ta kwanta, sai gobe kuma in Allah ya kai mu ta sake fita. To dabbobin kashi biyu ne, akwai baha'imul an'ami, akwai an'am, dabbobin gida. Su za ka iske su galibin su mallakan wani ne, mallakan wasu ne, suke kiwata su, suke ba su abinci. Sannan akwai dabbobi waɗanda suke su na daji ne, su na daji ne, mai ciyar da su, mai ba su abincin Allah. Na gida suna ƙarƙashin kulawan wa? Suna ƙarƙashin kulawan ubangijinsu. Na daji kuma fa suna ƙarƙashin kulawan Allah. Shin su da can suna ƙarƙashin kulawan Ubangiji. Amma kuma karkace su na dajin nan suna da kwanciyar hankali, suna da nutsuwa. A inda suke neman abincinsu nan, a nan Allah ke aiko musu da bala'insu. Wata sai ta zo wajen shan ruwa, sai kada ta zo ta kama jelarta, daga nan ta tafi kenan. Ba mahaushi ba ne ya kashe ta, ballantana a ce ko maharbi. Saboda haka nan a nan Allah ya aza mata rayuwarta, kuma a nan Allah ya aza musibarta. To haka kai ma a cikin mutane kake raye, a nan ɗaukakan kan take, A nan kuma nasararka take, a nan kuma ɓacin ranka da damuwarka da rashin kwanciyar hankalinka yake. Ai in kaga ana yaki da wato tsakanin kaza da kaza, ai ba a yaki da dabbobi, tsakanin mutum da mutum ne ake yaki. Ko tafiyar ka ce bata masa ba, ko kai ma tafiyar su ce bata maka ba, ko akwai wani abu dai wanda yake ya tsare ma ko kai ka tsare masa, ya hana ka addininka, ya hana ka yancinka, ya hana ka dukiyar, ya hana ka neman dukiyarka, ya mai da kai kai ba kowa ba, to sai ka nuna masa kai kowa ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man mata wala wara'a malihi, wato man kutila wara'a malihi mata shahidan. In dai wajen kare dukiyanka ne ka rasa ranka, kai shahada. Wajen kare addininka ne kai shahada, akan ka rasa ranka kai shahada. To Allah subhanahu wata'ala da ya yi waɗannan bayanan ya kuma nuna mana cewa su waɗannan manzannin ko waɗannan al'ummomin Allah ne ya nufa su yaki domin ya jarraba su ya ga ƙarfin imaninsu. Kuma waɗanda suke jayayyan nan suna yi ne min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, bayan ga hujja sun bayyana ƙarara, walakinna ko walakin ikhtalafu, sai dai saɓani ya shiga tsakaninsu. Faminhum man amana wa minhum man kafara. Daga ciki akwai wanda suka yi imani, daga ciki kuma akwai wanda suka yi kafirci, suka butulce, suka ce ba su yadda ba. Walau sha Allahu maktatalu, da Allah ya ga dama ai dama ba a yi faɗan ba. Walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala yana aikata abin da yake buƙata, abin da ya ga dama. Sai ka ga al'umma uwa ɗaya ko kuma ‘ya'ya uwa ɗaya uba ɗaya, sai Allah ya jefa wa wani ƙin ɗan uwansa, ko kuma uba ɗaya amma kowa da uwarsa, sai ka ga Allah ya jefa masu gaba a tsakaninsu, ko kuma kabila da kabila, addininsu ɗai, aƙidarsu ɗai, amma sai Allah ya sa tsanar wata kabila akan wata. To wannan duk haramun ne. ‘Yan uwanka ka tsane su, ɗan uwanka wajen aƙida ka tsane shi, saboda kabilar ku ba ɗaya ba, yaren ku ba ɗaya ba, haramun ne. Addinin musulunci ya haramta wannan. Babu ‘yan uwantakan da ta wuce ta musulunci. Allah subhanahu wata'ala yana aikata haka wato bisa ga wannan nufi nasa. Rawa Muslim wa Tirmizi an Abi Hurairata annahu sallallahu alaihi wa sallam qal. Ga wani hadisi nan wanda ke dada bayyana mana sharhin da muka yi, wanda Muslim ya ruwaito da Tirmizi daga riwayar Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fuddiltu alal anbiya'i bi sittin, utitu jawami al-kalimi, wa nusirtu bir-ru'bi, wa uhillat li al-ghanaima, wa ju'ilat li al-ardu tahuran wa masjidan, wa ursiltu ila al-khalqi kaffa, wa khatmun wa khutimtu wa khutima biya annabiyuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina da bambanci da sauran annabawa da abubuwa guda shida. In ba ce ba, ai an ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. To ya ce to shi fifikon da Allah ya masa a cikin manzannin da suka gabata akwai abubuwa guda shida. Na ɗaya daga cikinsu, Allah ya ba shi jawami'ul kalimi. Me jawami'ul kalimi? Kana iya fassara jawami'ul kalimi Qur'ani. Me jawami'ul kalimi? Kana iya fassara jawami'ul kalimi wato abu guda za a faɗa ko kalmomi biyu za a faɗa, sai ka yi ne kana tunani a kansu, saboda hikimar da ke cikinsu da yadda aka dunkula al'amurra ga baki ɗaya.
Wani balarabe ya iska ana karanta suratu Yusufa, ya tsaya yana ji. Da makarancin ya zo gaban da yake cewa falamma asu minhu khalasu najiya, a sai faɗi ya sujuda saboda jin hikima da yadda aka koro magana aka zo aka dunkule ta a nan gu guda. Na kusa da shi suka ce, kai, ya kai sujuda wa abin da kake ji? Ya ce, ai wanda ya shirya wannan maganan ya cancanci a mai sujada. Wannan shine jawami'ul kalim. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa nusultu bir ru'ubi. In dai an ce musulunci ne ke magana, ko an ce runduna ta musulunci ce za ta yi yaƙi, sojojin musulunci, to sai an jefa wa kafirai tsoro na milamilai kafin a kai gare su. Don haka ya ishe ka misali, yau in an ce maka an ji ɗar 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 ɗar, sai a ce to musulmai sun motsa. Alhali ko tari musulmi ya yi ga wanda yake ba musulmi ba sai ya tsorata. Haka ne? To yana ƙarƙashin wani surtu bin robe. An taimaka an mayyaza Annabi sallallahu alaihi wasallam, addininsa addini ne wanda yake da wato tsoratar da wanda yake ba shi ba. Wallahi da za ka je ka samu wanda yake ba musulmi ba ka ce zo ka man bayanin yadda yake jin tsoron musulunci a zuciyarka, abin ba zai misaltu ba. Kai fa baka da mummunan nufi da shi, bukatan ke shirya ya musulunta, amma shi kullum idan ya ganka sai gabansa ya faɗi. Ai ga musulman nan, to me suka maka? Kiranka suke ka zo ka musulunta. Musulmi bai da wuka, bai da reza, bai da wani abu a jikinsa, yana mikewa sai ka ga an dare, inda yana cikin abokan gaba. Yana ƙarƙashin nusurtu bin ru'ubi na wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan har ila yau wa uhillat liyal ghanaim, ya ce addini na an halalta man shin ganima. Wato annabawan da suka gabata, manzannin da suka gabata, idan sun yaki abin da suka samu na dukiya na ganima na abokan gaba haramun ne su taba, sai zai a tara a kona. Amma al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ganima na daga cikin wato abin da aka halalta masu. Don haka idan kun yi rinjaye kun kankarin ɗin gari ko ƙasa, to dukiyar ƙasar taku ce. Saɓanin da an gane Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a shi yana da daraja da fifiko akan sauran manzanni da annabawa kafin shi da wannan. Sannan har ila yau waju'ilat liyal ardu tahuran wa masjidan, ya ce an sanya ƙasa a duk inda kake, idan lokacin sallah yayi ku kana iya sallah a wannan wurin. Yahudawa ba sa sallah, ba sa ibada a ko'ina, sai a sauma'a ɗinsu. Kiristoci ba sa ibada a ko'ina sai a coci. Ko ka taɓa ganin wani family na Kiristoci sun yi hidimar sujadarsu a falonsu? Sai an je ina? Sai an je coci. Wannan ya samo asali ne tun zamanin Annabi Isa alaihi salam, a coci ake ibada. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo, shi sai aka ba shi damar cewa da masallaci da kofan gidanka da rumfanka na kasuwa da gonarka inda kake noma da wurin kiwonka, da zaran an ce lokacin sallah ya yi, to yi alwala ka yi sallah, Allah zai karɓa. Kowane wuri mai tsarki ne, ba inda aka ware aka ce sai gu kaza za a yi ibada. Wannan ita ce ma'anan waju'ilat liyal ardu tahuran wa masjidan.
Ƙasa ta zamanto mai tsarki gare ni, kuma wa masjidan, wajen sallah ne. Sannan na ƙarshe, wa ursiltu ila al-khalqi kafa wa khutima biyan nabiyuna. Na biyar shine Allah ya aiko shi ga mutane ga baki ɗaya. Amma wallahi duk annabawan da suka gabata, kowa ana aiko shi ne, duk manzanni suka gabata, kowa ana aiko shi ne ga mutanensa. In ka fidda Annabi Adam, ka fidda Annabi Nuhu bayan tufana, shi ma bayan tufana ne ya samu wannan specialization din, inda aka ware masa aka ce mutanen da ka tsira da su daga bayan halakan tufan su ne wanda za ka masu wa'azi. Don a duniyan babu wasu in ba su ɗin ba. Annabi Adam ko shine abul khalqi, shine farkon halitta. Ina wata kabila, ina wata jama'a, ina zai je wa'azi, ina ba ƴaƴansa nan dai su ne mutane. To amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai a zamaninsa akwai kabilu iri-iri, akwai manzanni da annabawa wanda suka gabata daban-daban, akwai kabilu daban-daban. Ku duba, ya ishe ka misali, ko zamanin Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim yana nasa fafutukan a inda yake, dan uwansa Annabi Lutu yana can birnin Sadum yana fafutuka. Daban Annabi Ibrahim, mutanen da aka baiwa Annabi Ibrahim ya shiryar da su ba su ne Annabi Lutu yake fama da su ba, na Annabi Lutu daban. Idan ka dawo Annabi Musa, faɗi tashin da yake duk akan Bani Isra'ila ne. A lokacin kuma akwai kabilu da yawa, ba a ce ya je ya kira su ba su zo su shiga addininsa. Ka dawo Annabi Isa alaihi salam, duk da'awar da yake yi yana yi ne akan batattun tumakin Bani Isra'ila. Ba a ce ya je ya kira wata kabila ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah na ce masa inna arsalnaka kafatan linnasi bashiran wa nazira. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ba mu aiko ka ba sai ga baki ɗaya ga al'umma, ka masu gargaɗi, ka masu wa'azi, ka masu gargaɗi, ka masu wa'azi. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. A ina muka samu wannan? A cikin Alqur'ani. Wa ya faɗa? Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya aiko shi da Alqur'anin nan yake nuna mana cewa bayan mutane ma har da aljanu. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni. Mutane ne su? Aljanu ne. Saboda haka nan yadda ya faɗa kafatan linnasi wa kafatan liljinni, sannan kuma wa khutima biyan nabiyun, shine ƙarshen annabawa. Babu wani annabi wanda zai taho bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk kirkin mutum, duk ibadan mutum, sai dai a ce rajulun salih, amma ba dai a kira shi annabi ba, ba dai a kira shi manzo ba. Domin daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabta ta tsaya, manzonci ya tsaya, ko ka yadda ko kar ka yadda, iyakanta kenan. Amma babu wani mutumi da zai taho da wani abu sako daga wajen Ubangiji a ce wai shine za a ɗauka a bar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Wannan ƙarya ce baka, kuma halakar da mutane ne. Wai a ce an yi mafarki kaza kaza, mafarkin Annabi, eh, mafarkin Annabi gaskiya ne, amma in ka ce ya baka wani abu ka zo ka yi, to ka yi ƙarya, ba annabin ba ne, ba annabin ba ne. Annabi bai taho da wani sako wanda ya wuce abin da ya bar mana, ya wuce abin da ya bar mana. Abin da ya bar mana nan iyakansa kenan, iya addinin kenan, wanda farkon saukansa da ƙarshen saukansa a shekaru 23. A cikin shekaru 23 duk aka yi waɗannan abubuwan. Mai digiri ya yi digirin ɗinsa, mai masters ya yi masters ɗinsa, mai PhD ya yi PhD ɗinsa, mai farfesorship ya samu farfesorship ɗinsa a cikin sahabbansa.
Wanda kuma bai yadda ba ya tace tutan ba ku, don ba abin da ya samu. Wasu sai daga baya, bayan fakuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yadda gaskiya ce, suka dawo suka shiga addini. Kuma waɗanda suka ci gaba da yada addinin, suke karantar da jama'a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su da wani aiki wanda yake na farko wanda suka sa a gaba irin yada addinin musulunci. Wannan ta sa kullum khairul a'mali ahabbul a'mali inda Allah adwamuha wa in qalla. Shi addinin musulunci wallahi daga inda ka bashi da wata guda sai ya barka da shekara ɗaya. Wa'azi daga inda ka bar wa'azi da mako guda sai ya barka da mako 7. Sauraron ƙalar Allahu wa ƙalar Rasulu daga inda ka nesanci zuwa kana ji, to ka tabbatar da cewa idan da zuciyar kafara ce ƙar, to ka tabbatar da cewa bayan watanni sai baki-baki ya ratsa a ciki. Ka fara cakkan abin da ake faɗa, ka fara tunanin ita duniyar ma ai ita abin nan, malaman ma wane ne ya aiko su? Wanda ya aiko su shine wanda ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ko Annabi ya ce malaman nan su ne magadan annabawa. Kuma gadon nan ba na dukiya ba ne wanda aka raba a kotu ko aka raba a gaban malami. A'a, ilmin nan da aka bari shine suke yadawa. Shi yasa ake cewa idan Allah ya sanar da kai ilmin addinin musulunci, kai gum baka ce wa mutane komi ba, kuma kana gani suna barna, uljima bil jamin minan nari yawmal qiyama. Sai an sa ma linzamin wuta ranar tashin kiyama akan cewa me yasa baka karantar da mutane ba kuma gaggar su cikin bata. Ta haka nan shi ilimin addini ya sha bamban da sauran ilmummuka. Ina iya karanto biology, geography, ina iya karanto abin nan carpentry, ina iya karanto catering, in zo in zamana ba ruwana da kowa, in kama wata sana'a kuma ban yi laifi ba. Amma wallahi babu yadda za a yi in karanto addinin musulunci kama daga Ahadari zuwa Risala zuwa Muhtasar, ni gangaren ne a wannan ɓangaren, in zo in ci gaba da harkokina kuma mutane ba su yi alwala ba, ba su yi sallah ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ni hafizin Alƙur'ani ne, ta duk inda aka taɓo ni za a ji ni zanzan, amma kuma ga yaran unguwa nan, ga makwabtanmu nan, ga wanda nake sallah da sunan Fatiha su ma bata nuna ba, sannan kuma a ce Allah ba zai tambaye ni ba. Dole Allah zai tambaye ni. Me dalili? Saboda ilmi ne wanda ake da kishin ruwarsa, ilmi ne wanda yake da shi al'umma suke rayuwa. Idan babu shi to babu al'umma. Watallahu Isa ibn Maryam bayyinati, Allah ya baiwa Annabi Isa hujjoji bayyanannu, wa hiya al-ayatu al-wadihat, sune ayoyi bayyanannu, allati yatabayyanu biha al-haq min al-batil, da su yake bayyana ko yake ware gaskiya daga bata. Ka taklimihi fil mahdi, daga cikin waɗannan ayoyin akwai magana da shi Annabi Isa yake yi fil mahdi, yukallimun nasa fil mahdi wa kahala. Allah ya bada labarin Annabi Musa, wato Annabi Isa yana magana da wato yara, yana magana da mutane a lokacin da yake cikin tsumman goyo. Kamar wani wuri, fa'atat bihi qaumaha tahmilu, qalu me ya Maryamu laqad ji'ti shay'an mariya ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya fa asharat ilayhi. Ai nuni ta yi ga abin da take goye da shi. Qalu kaifa nukallimu man kana fil bahdi sabiya. Nan da nan ya cafke, qala inni Abdullahi. Magana ta kare. Ana zarginta ta yi zina, ta ce a ba ni za ku tambaya ba, ku tambayi jaririn nan. Suka ce wannan wace irin wauta ce, ina kika taba ganin jariri yayi magana?
Ya ce ai ni bawan Allah ne. Batun mamakin ta dawo da jariri sai ya kawu, sai aka koma ana mamakin jariri na magana. To wannan shine Isa ɗan Maryam wanda yake wato yana magana da mutane fil mahadi. Daga cikin ayoyin wa ihya'il mauta, Annabi Isa yana rayar da matattu don ya zamanto hujja yadda za a imani da shi. Ai wajen yar ƙure ne. Allah yakan aiko manzanni a zamanin da al'amurra ke tashi, sai ya baiwa manzon abin da mutanen nasa khibrar da basirar da ilimin sai ya kere nasu. Haka ne? Annabi Musa Allah ya aiko shi lokacin da bokaye suke cin karensu ba babbaka, masu sihiri ko? To sai ya bashi sanda ta zamanto ta shafe komi. To haka Annabi Isa Allah ya aiko shi a lokacin da masu maganin gargajiya suke tashensu wajen jinya, komai tsananin cuta, to akwai wanda za a kai masa majinyacin ya warkar da shi. To sai Allah ya baiwa Annabi Isa ba ma warkaswan ba, ko da ya mutu zai tashi. Ai an gama, an kai kure. To me hikima haka? Don a yadda da shi lallai daga wajen Allah yake. To amma wanda Allah bai bashi rabo ba zai iya ganewa? Ba zai gane ba. Sai kaga ana ta fama da shi, ana ta ƙiƙiƙaka, ba zai gane ba. Har ila yau wa Ibrahim abkami wal abrasi, warkar da kuturu da me da makaho bi iznillahi. Wannan duk yana yi ne da iznin Allah, wa shi'atihi, da wato mashi'a ta Ubangiji, wa ta'yidihi bi ruhil qudusi. Waɗannan abubuwan da yake yi, Allah na taimaka masa ne da mala'ika Jibril, wa Jibril alaihi salam. Raddan alal Yahudi alladhina ankaru nubuwatahu. Wannan amsa ce, raddi ne ga Yahudawa waɗanda suka ƙiyarda da Annabi Isa annabi ne, wa fihi, da sukan da suke masa, wa hifzan lahu min azahum, kuma kariya ce, kariya ce saboda cutaswarsa. Abubuwan da yake tare da su ɗin nan, waye bai buƙatar su a lokacinsa? Baka da lafiya, ka je ma magani. Makaho kake, ya warkar da kai. Ko yanzu asibitocin da suke duba idanun abin nan masu fama da abin nan glaucoma da abin nan yanan ido da waye waye waye, wani zai fita daga nan har Egypt ya je saboda ciwon jinyan idonsa, kuma ya je ya dawo baya gani. In an ce idon ya mutu fa ya mutu kenan har abada. Shi da gani kam sai a lahira, amma ba a duniya ba. Wani ya dangana ya mai da al'amari ga Allah, wani kuma ya shiga damuwa. Da mai kiba ne mai tarinya, kaga ya zugonye ya rame saboda mai ya rasa ido. Da ka taba shi sai fada, kaman kai ka hana shi idon. Jarabawa ce ta Ubangiji. To in akwai asibitin da aka san za a je a samu magani, ko ina za a je. Shine Allah ya baiwa Annabi Isa wannan mu'ujizar ta warkar da makafo da kuma kuturu. A yanzu ka a duniya likitoci ma sun sallama, inda yatsun nan sun fita, sun fita kenan. Ba abin da za a baiwa shi wannan kuturu a ce yatsunsa za su sake dawowa garau, sai dai a yi ƙoƙarin warkar da wannan wurin. To zamanin Annabi Isa shi yana warkar da kutare ya maida masu yatsunsu kamar da. Me hikima? Saboda mutane su yadda su yi imani da abin da ya zo da shi. Yanzu yan uwan Fulani daga cikin abin da ke halakar da su, wai za su karɓi Yesu zai ba su shanu da yawa.
Abin da ke halakar da su, wai za a ba su maganin shanu. Don haka nan sai ka ga mutum musulmi asali gaba da baya ba filatani, sai ka ji na cewa min jaɓi Yesu, min tokki Yesu, Yesu waɗanai min, Yesu hisnai min. Ka bar abin da iyayenka da kakanninka suka taso da a kansa na Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma wai ɗansu ne bai da lafiya, an kawo shi asibiti, amma su sharaɗin cewa to ɗanku zai warke, za mu masa magani, amma da sharaɗin ku saya za ku karɓi addu'a, za ku karɓi Yesu. Sai ce eh to sun yarda. Akan ɗansu guda ɗai mai fama da sikila, aka ba shi magani ya warke ya miƙe, duk gidan duk haulan suka zamanto kiristoci. Yau ba gara ya mutu ba? An kace ku tun a duniya don kuna neman rayuwar ɗanku, an kace ku tun a duniya don kuna neman haɓakar dabbobinku, shanunku. To wallahi kun yi asara, sasarar da babu ranan da za ku fanci ribarta, domin wanda ya yi ridda ya bar addinin musulunci don neman rayuwar duniya ko dai neman dukiya da duniya, wallahi tallahi wannan dama bai zo duniya ba da ya fi masa. Don haka za ka iske mafi yawan hila da ruɗi wanda kiristoci suke yi wa 'yan uwanmu Fulani a rugage bai wuce ta wannan hanyar ba. An kama su asibiti don yaransu, don Yesu. An tona masu rijiyoyin burtsatsi saboda dabbobi su samu ruwan sha. An kama su magunguna na boru saboda cututtukan dabbobi. Shikenan da wannan aka halakar da su. Amin. Sun mance da asalinsu, sun mance da addinin musulunci. Wannan shine ɗaukakarsu, ita ce darajarsu. Saboda haka Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam, Allah subhanahu wata'ala ya taimaka shi da irin waɗannan, ya taimaka masa da irin waɗannan abubuwa waɗanda suke zahiran suna jawo hankalin mutum akan ya daɗa yadda da shi, ya tabbatar da lallai shi manzo ne, aikakke ne daga wajen Ubangiji. Kuma Allah ya yi haka ne saboda Yahudawa su daɗa yadda da shi, domin dama suke musun annabcinsa, kuma hakan ya zamanto kariya da garkuwa gare shi, saboda Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi don ya zamanto mai albishir, mai kuma gargaɗi da mutane. Don haka nan Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa irin abubuwan da ya bashi na ayoyi wanda suke bayyanannu min indillahi, daga wajen Ubangiji suke. Don haka nan babu wani abu wadda za ka iya nuna cewa waɗannan ayoyi suna nuna Annabi Isa Allah ne, waɗannan ayoyi suna nuna Annabi Isa da shi da mahaifiyarsa su ne Allah. Babu dalilin da za ka nuna cewa da shi da mahaifiyarsa da Allah su suka zamanto Allah. Wannan fassara ce ko kuma tunani ne wadda ke gurɓatar da kwakwalwar ɗan adam ya kasa fahimtar ina aka sa gaba. Allah shi kadai yake, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bai haifu ba, ba haife shi ba, kuma bai da abokin tarayya. Idan kana son tauhidin ka ya zauna daram daram, to ka kama Ubangiji, ka dogara da shi, kar ka yarda a maka wani abu wanda zai zamanto ya tafiyar da imaninka, ya halakar da tauhidinka. Allah ya samu gane. Aya ta gaba Allah na cewa:
أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع من قبل أن يأتي يوم لا
Ya ayyuhal ladhina amanu, ai wai arashi ko ya sanar da taimako, mun tashi akan ayan taimako. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya waɗanda suka yi imani, an fi ku ciyas mimma razakakum, abinda Allah subhanahu wata'ala ya arzuta ku, mimma razaqnakum, daga cikin abinda muka arzuta ku, in ji Ubangiji. Mimma razaqnakum, an fi ku mimma razaqnakum. Kun ga infaqi anan, wato idan ka ɗauki kalmar, tunda Allah ya ce daga cikin abin da muka arzuta ku, min qabli an ya'tiya yawmun la bai'un fihi wala khulla, kafin a ce ga wata rana ta taho wadda ranan nan ba za ka iya fansan kanka da dukiyarka ba, ranan nan wadda harkar saye da sayarwa ba zai maka amfani ba, rana ce wadda take ayyukanka ne kawai za su kubutar da kai. Don haka ake cewa ka ciyas daga cikin abin da Allah ya arzuta ka. Malamai sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa ciyaswa a kowane lokaci yana da gayan tasiri, amma ya fi kima da daraja a cikin Ramadana, domin a watan Ramadana lokaci ne wanda mutane suka fi bukatan, suke fi bukatan a taimaka masu. Yau inda za ka je Saudi a cikin azumin nan, masallacin Makka da Madina, haramai, wallahi yadda za ka je da guzurinka na umra haka za ka dawo da kayanka. In dai don sayan abinci ne ba za ka saya ba. Ina ake samun abincin? Irin waɗannan mutanen ne da aka yi kira suka ɗau kiransu, suka karɓi wannan kiran. Akwai balarabin da yake ana gama watan Ramadana to ya buɗe asusun da zai sayo abinci yaswa idan Ramadana ta zo na tsawon wata 11. Ruwan sha sai ka ga mu'tamar baya bukata, sai ya fidda kuɗinsa. Abinci gashi nan, idan ka bi sahu na sallah irin ledojin nan da ake shimfiɗawa, to sai dai inda ka zaɓa za ka je ka zauna, duk haɗamanka, duk cin abincinka nan za ka bari. Mai dalili? Sun karantu, sun wa'aztu. Abin sha'awa ma wallahi in ka tashi daga masallaci za ka je gida, abinda za ka nema ka yi suhuru a hanya za a baka. Sabil, sabil, sabil. Shi mai baka nan aljanna yake nema, kuma kai da za ka karɓa kila ka fi shi wadata, amma da yake aljanna yake nema, shi ya fi ka neman aljanna. Sai ka karɓi nasa, ya samu ribar ka, ya ribata da kai, saboda ka karɓi abin da ya bayar don ciyarwa na neman lahirarsa. An gane? Bai san ka ba, baka san shi ba. To haka tsarin yake a unguwanni. Don da yawa in an ce za a ciyar, sai mutane su rika kallon masu hannu da shuni su ne da wannan aiki, da su ake magana. Wallahi har da kai, domin duk yadda kake ganin kai talaka ne, akwai wanda ya fi ka talauci. To me ka masa na taimakawa? Ko kai kana jiran kawai kai a maka, ko kuma mai halin ya je ya masa, kai ba za ka yi naka ba? So fa duk so ne, ka so kanka da dukiyarka shine a ala, shine a hannu. Kar ka sa ido akan sai wane yayi yi, su wane ma ba su yi ba. Kuma kar ka kake zuciyarka, domin wasu suna amfani da watan Ramadana watan roko. Yaya in zo na karbi nawa kason ne? Watan Ramadana fa ya tsaya, ban da geron kunu, bani da siga, ban da kaza kaza. Ni kake wa azumi? Ba wa kanka kake ba? Wata 11 nan baka san watan na zuwa ba, baka yi tanadi ba, sai ka zo ka kwankwasa man kofa, ko sai ka turo man text, ko sai ka kira ni a waya.
Ga account number na, a sa abin da aka ya samu. Yanzu wace irin bara da aka samu kenan? Bari ka turo maka account number iri-iri, duk abin da aka samu Allah ya saka da alheri. Wannan wace irin bara ce, wace irin mutuwar zuciya ce haka? Ka je ka nemi naka, bayan ka nema ka taimaka wa wani, amma kar ka zamo kullum kai kallon alan nasi, sai abin da aka baka kaiwa abin da ba abin da za ka yi wani. Wannan ba daidai ba ne. Muna fata an gane. To mu gyara wannan ɗabi'a tamu, ‘ya'yanmu su wadatu da tamun mu koya yake, ‘yan uwanmu su samu su wadatu da samun mu koya yake, dangin mu su riƙa yaba mana koya yake. In baka kyauta a kowane lokaci, don Allah idan Ramadana ya zo ka koya. Don Ramadana makaranta ce, jami'a ce mai koyar da mutane abubuwa daban-daban. Wani a watan Ramadana yake koyar da sadar da zumunci, wani a watan Ramadana yake koyar da ciyaswa, wani a watan Ramadana yake koyar da qiyamul laili, wani a watan Ramadana yake koyon karatun Alqur'ani, wani a watan Ramadana yake koyon salloli na tarawihi na asham na tsawon lokaci, wani a watan Ramadana yake koyon ya saurari wa'azi. Kar ka ɗauki zuwa tafsiri ibada ce kawai mai zaman kanta. A'a, zuwa tafsiri ka saurara, ka yi ƙoƙari aƙalla yau da na zo tafsiri, na ji tafsiri, da me na ƙaru, da me na tashi da shi. Amma kawai an ja baki an fasa, daga zai kai yau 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 kan malamin ya taɓo suwa ne. A wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kai ina aka taɓo ka, me ka gyara? An gane? To ko ba komi, wannan ayar da aka ja yanzu na shiga ciki, ka shiga ciki. Don haka nan mu yi ƙoƙari mu gyara, mu taimaka wa 'yan uwanmu, mu taimaka wa danginmu a cikin wannan wata na Ramadana, mu taimaka wa makwabtanmu gurgudan abin da muke da shi. In kunu ne kawai ka samu da magariba da tsamiya, to ka yi ƙoƙari ka fito da ko kofi biyu ko kofi uku, wani ya amfana daga gidanka. Amma ba wai a jera baka kayan buɗe baki kala kala, ana cewa assalamu alaikum bayan sallar magariba ka koma kai kaɗai a falo, ka taɓa wannan, ka taɓa wancan, ka taɓa wannan, ka taɓa wancan, haka za ka bacci, ba za ka iya cinyewa ba. Ga wasu can suna fama da yunwa a waje, baka taimaka masu ba. Wannan almubazzaranci ne, addini bai karantar da mu wannan ba. An fahimta? To Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa mu ciyas da dukiyar da Allah subhanahu wata'ala ya arzuta mu kafin ranar da ciyaswan ko muna so mu yi ba za ta yi tasiri ba, ko kana da shi ba zai yi amfani ba, ya fi ƙarfinka. Domin me? Domin idan ka zo mutuwa ka mutu, dukiyar da ka bari ba taka bace. Ka yi ƙoƙarin yin amfani da ita tun kafin ka mutu. Wani balarabe matarsa ta ce, kai wane yan uwanka ba su da kirki. Ta ce, wace me yasa kika faɗi haka? Ta ce, ah, sai an wato sun kintaci lokacin da muka samu, lokacin da aka yi albashi, ko lokacin da ya zamanto mun yi babban samu, gidan nan ba matsaka sunke. Amma da zaran sun fahimci talauci ya kama mu, ko tsuntsu ba ka gani a kofan gidan nan. Ina amfanin irin wannan? Sai miji ya ce, a to ai kuma ni ke da yan uwa masu kirki. Ya za ka faɗi haka? Sai ya ce mata, ai lokacin da muka samu sun zo su taya mu mu tura dukiyar mu aljanna lahira. Lokacin da kika ba kowa ɗin nan, ai sun taimaka mana don ba su zo don su kunyatar da mu ba. In sun zo muka kasa samun abin da za mu ba su fa. Kun ga hikima irin ta wanda ya sa lahira a gaba ba duniya ba. Don haka nan idan ya samu ya bayas. Bayas wannan shine abin da ya zamanto alkhairi gare shi gobe kiyama. Nana Aisha wata rana an kawo akuya aka yanka karfata ɗai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a shigar da ita cikin gida. Da ya shigo sai ta daga karfatan ta ce, to gashi nan da yanzu wannan wa zai ci, wa zai wa bina, ina za mu ci, waye za a hana, waye ba za a bashi ba.
Cinya guda ɗaya, dubi yawan gidan nan. Ai da ka turo mana abin da ya fi wannan. Sai ce mata a'a, to ai wanda ya fi wannan ɗin shine na tura mana lahira. Wannan da na shigo da shi ɗin shine in mun ci ba za mu samu sakamakonsa a lahira ba, shi iyakansa a nan duniya, ya bi jikinmu ya zamanto najasa, mu je mu zubar da shi. Amma wanda muka baiwa mutane, to an rubuta mana lada, za mu je mu samu akuyar mu a can. Amsa irin ta jagora fiyayyen halitta, amsa irin ta manya waɗanda suka san su duniyan nan sun zo ne domin su nemi lahira. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yi mana bayanin cewa mu ciyar da dukiyarmu a nan duniya kafin mu kai ga iske ranar da ita dukiyar ba za ta yi amfani ba, kafin mu kai ga iske ranar da yan uwantaka ko makwabtaka ba za su yi amfani ba. Mutumin da bai yi aikin shiga aljanna ba, don makwabcinsa ya shiga aljanna zai ce zo ka taimaka min ne? Ina tun da uwa, wato ɗa da uba ma taimakekeniya a rannan ya yi kaɗan. Saboda me? Kullum rai yawma izin sha'anun yughni. Kowa yana fama da irin nasa labtun, da irin nasa lodin da ya yi, da irin nasa sabon da ya yi, da irin nasa laifin da ya yi. Ai wuri ne wanda ake tsaye da kowa babu murjin zare a tattare da shi. Iyaka kawai abin da ake aunawa na ayyuka, zuciya ce ake auna ta. Me ta yi na alkhairi, me ta yi na laifi, ina aka fuskanta. Don haka duk wani abu na duniya a duniya ake barinsa, kuma ba zai yi tasiri ba in ba yi amfani da shi a nan duniyan don ya yi tasirin ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wal kafiruna humu zalimun. Kafirai su ne waɗanda suke azzalumai, domin sun zalunci kansu, sun ki bin abin da Allah maɗaukin sarki ya faɗa. Kuma zaluncin a nan shi ne ka ɗauki ibada ka aje ta ga wanda bai cancance ta ba, ka bar wanda ya cancance ta. Wa naziru hazihi al-aya qawluhu ta'ala. Makamancin irin wannan aya, Allah subhanahu wata'ala yana cewa wattaqu yawman la yujzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'atun wala adlun wala hum yunsarun. Daidai take da wancan ayan. Mu ji tsoron, ka ji tsoron ranan da wata rai ba za ta saka wa wata rai wani abu ba. Domin me? Saboda a rana ce ta nafsi nafsi. Wa qala ta'ala aidan wa wailul lil mushrikin alladhina la yu'minun la yu'tuna zakata. Azaba ta tabbata ga mushrikan da ba sa iya fidda zakka. Domin a ce a nan rashin ciyaswa, rashin ba da zakka ko ciyaswan ya haɗa abubuwa da yawa. Ba da zakka ciyaswa ne, taimakon makwabci ciyaswa ne, ba da agaji a cikin watan Ramadana ciyaswa ne, taimakon wanda yake agaji ciyaswa ne. Hakanan sai aka haɗa su da fitar da zakka. Kuma sai aka ce rashin fitar da zakka ɗin nan yakan kai mutum ga shirka. Mecece shirkan a nan? Idan mutum bai ba da zakkar dukiyarsa, mushriki ne. Ya haɗa son dukiyarsa da son Allah, ko kuma ya fifita son dukiyarsa da akan Allah. Don ba Allah shi ya ka fi da zakka ko? Sai ka ce kai ba zan iya ba. Don haka duk wa'azin da mai wa'azi zai yi ta ma, sai ka ce kai bai fa san wahalan da na sha wajen tara dukiyar nan ba. Da shi ne a matsayina gaskiya shi ma da bai da yayi abin da nake yi a yanzu. Dukiya tana da daɗi, tana da zafi. Yaushe zan ɗauki dukiyata in baiwa wanda bai san wahalan da na yi ba? Misali, mutumin da yake da Biliyan 80. Idan ka ce fitar dukiyar zakar, duk wannan dukiyar nawa zai fitar? Biliyan 2. Wallahi wanda zai iya ba da biliyan 2 da sunan zakka sai ka gan shi, wallahi sai ka gan shi. Miliyan 40 ma ka fitar miliyan 1 sai ka yi ta jujjuya ta, sai ka tuna cewa a wannan duk yanzu za ka ba da ita, alhali ka kasa fahimtar cewa biliyan 80 ɗin nan fa an bar maka biliyan 78, an bar maka biliyan 78 a matsayin halaliyarka. Wancan zakka ce ta tsarkake dukiyar. Sai ka ga a shekarar Allah ya ɗora masa asara ta wannan ƙaddarar, ta wannan dukiya ta sadda biliyan 80 ɗin nan, sai ya yi asara ta kusan biliyan 10 ko 10, amma ko a jikinsa baya ji. Motarsa ta faɗi ta ƙone ƙurƙus, wadda inda zai sa ta a kasuwa miliyoyin kuɗi ne, miliyan 30 ko 40 ko 60, amma ko a jikinsa baya ji. Sai ce hasara ce, haka ne ma ya gada, haka harkar kasuwanci ta gada. Amma ya ki yadda da ya fidda hakkin Allah ya baya su wanda zai kare masa wancan musiba. Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya samu gane abin da muka faɗa daidai, ba mu ladansa, kurakurai kuma ya gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.